Da nima tawa tambaya. Na ɗan fara magana amma ban tsawaita ba, yanzu ɗin ma zan takaita. Na ki, shi yasa nake karatu ma satin da ya gabata, saboda kar in je in faɗi wani abu. Dai yanzu mu muna cikin waɗanda da mun yi magana yana zuwa, kuma bai kamata ba. Wallahi bai kamata ba. Duk da ba muna neman yaddan wani bawa ba ne. Amma da waɗanda suke gani kamar mu muna masa adawa, da suna tsayawa su saurara da zuciya buɗaɗɗiya, da sun gane mu ba adawa muke masu ba, gaskiya muke nema a duk inda take. Kuma ba mu da wata ƙadiyya da wani mutum guda ɗaya da zai sa ko wani ko wata gwamnati ko wata kaza. Mun shiga siyasa kenan in har za mu zo muna adawa da gwamnatin wani ko siyasar wani. Ko mun san cewa cikin kowace jam'iyya akwai nagartattu, akwai mutanen banza. Cikin kowace jama'a akwai nagartattu, akwai na banza. So ba maganan adawa kwata-kwata. Kuma wannan yana cikin abin da yake cutar da ɗan siyasa in ya hau mulki. Yana ɗaukan nasiha daga masoyi a matsayin opposition, ne ake cewa adawar siyasa. Za ka yi masa nasiha, shi yana ganin adawan siyasa ne, baka son shi ne, wani dalili ne. To me yasa za ka ke shi? Me yasa za ka ke shi? Ba wani dalilin da zai sa, ba wani dalili. Kuma abin da da yawa ba su sani ba, da yawa daga cikin mutanen da kuma dama wannan bi tabiyatil hal wanda su ne suke juyawa ahlul halli wal aqdi din, akwai alaka mai ƙarfi tsakaninka da su. To amma alakan da ke tsakaninka da gaskiya tafi alakan da ke tsakaninka da su. San da kake ma gaskiya yafi san da kake masu. Kuma duk inda ka sami dama za ka faɗi, wato ba tafdihi ba ne. Shi yasa da wahala shi in ka ce a yi gaskiya a yi kaza, baka ce wane ya yi kaza ba, to ba faddahawa ba ne. Kuma ni dai ina ban zaton an taɓa jina na ce wane ya yi kaza ba daidai ba. In ma na yi gajiyawa ne na bawa, amma dai ba manhaji ne na da'awa ko na ilmantarwa ba. Za ka yi magana akan kuskure, amma ba sai ka ayyana wani ka ce shi ne ya aikata ba. Kuma wannan ka'idar na faɗe ta ban san iyaka ba. Mu duk in muka ce ana ba daidai ba, ba mu reference ga wata gwamnati mu ayyana cewa gwamnatin nan kaza ita ce ba ta abu ba daidai ba. Muna magana ne akan gaba ɗaya tsarin shugabancin tun daga lokaci mai tsawo, tun daga lokacin da muka sani, sai dai mu ce kila wasu sun fi wasu da tsarin shugabanci da civil service duka, ba wai tsarin 'yan siyasa kaɗai ba. Kamar yadda ban sani ba ko a nan ne ko a ina ne na faɗa, ni a ta wasu fuskan ma sai in ga wani lokaci gara ma ɗan siyasa, gara ma ɗan siyasa, saboda shi ɗan siyasa galiban in dai akwai gara, in ya je ya ɗibo halal da haram, zai zo ya raba da mutanen constituents ɗinsa galiban. Amma shi civil servant shi ba ma ya so a san yana da shi, saboda haka yana nan yana kumbiya kumbiya, sai dai ya sai gold ya ɓoye, ya sai dala ya jibge a wani waje, ya sai gidaje ba da sunansa ba da kaza, duk ya gama ma in ba a hankali ba wanda ya siya da sunan nasu su gudu da shi. Ko ba haka ba? Don haka mu gaskiya ba muna magana akan wani ba ne, kuma muna ba masu mulki shawara na ɗaya dai su gane wannan ka'idar. Mu ba wani abu da za a yi mana idan mun ga gaskiya mu ki faɗa, ko ƙiyayya ko soyayya. Wato ba wani mustawa na soyayya. Muna fatan haka, muna fatan haka, ba da'awa muke ba. Zai yiwu a me ake cewa a kharrasa lisan ɗinmu. Muna fatan kada Allah ya kaddara mana haka akan kasa faɗin gaskiya. To amma dai mutum yana iya ƙoƙari ya zama yana faɗin gaskiya bisarfin nazri an wannan gaskiyan za ta amfane shi ko ba za ta amfane shi ba, za ta amfani masoyinsa ko ba za ta amfane shi ba. Kawai a faɗi gaskiya don ita gaskiya ta cancanci a faɗe ta. Shine abin da muka yi khutba a kai jiya ma, ko adalci a matsayinsa na adalci, ba dan zai amfani wane ko zai cuci wane ba. Da an yi adalci intiƙa'i, dan in zai taimake ka sunan shi adalci, in ba zai taimake ka ba za ka yi mashi dabaru, to an koma zalunci. Allah ya gyara mana. Sura gaskiya ba daɗi yanda aka yi saurin kallon duka wannan halin da al'umma take ciki na yunwa, wanda yake bayyananne ne, matukan wahala. Amma ni ban ce wai ina da mafita ko abin da duk ni ban ma shiga cikin wannan duniyar ba, saboda ba layi na ba ne, ban da ilimin da zan iya tattauna wannan da kyau. Amma dai cewa al'umma tana cikin wahala, kuma wahalan da duk mutumin da bai wuce shekara 30 ba ko 30 dai da wani abu, to bai taɓa ganin wahala irin wannan ba. Halin da ake ciki yanzu, Duk mutumin da bai wuce 30 da wani abu ba, to bai taɓa shiga yanayi irin wannan yanayin, bai taɓa ganin an shiga, ko da shi bai ciki, bai taɓa ganin an shiga yanayi irin yanayin da muke ciki. Me ya haifar, me ya sa, me ya kaza? Ni wallahi ba masanin tattalin arziki ne da zan iya wannan bayanin ba. Sai dai abin da ya fi kusa da hankali shine zara subsidy. Ko da yake misali zara subsidy akan kansa ba shine illa ba, rashin tanadar wa talaka yanda zai rayu in an zara subsidy. Misali, da a ce duk ƙasanmu, garuruwanmu suna ɗinke da hanyoyin titin jirgin ƙasa, a cikin garuruwanmu suna ɗinke da hanyoyin metro, titunan jirgin ƙasa da manyan hafilat na manyan buses nagartattu. Ni da idona ina yawan faɗin wannan. Wato da yake yanzu ma ana yi, ashe ba ma sai na ce na taɓa gani ba, yanzu ma ana yi a Nigeria. Amma na Nigeria saboda yawanci saboda tsoro ne, ba saboda tsari da tattalin arziki ba. Da zan ce da idona na taɓa ganin minista an kawo shi, an sauke shi a mota, an sara mashi ya shiga jirgin ƙasa. To amma sai na ga yanzu ma ana yi tsakanin Kaduna da Abuja, amma shi wannan galiban na tsoro ne. To amma muhimmi, duk da akwai wanda suke yi saboda yes, kawai su waffara wa treasury din, ba a san barna. To abin da nake so in ce, ya kamata ya zama in an samar da irin waɗannan, an ɗaga tattalin arzikin talaka, an samar mashi. Ba kowa ne yake son sai ya mallaki motoci, wahalan ɗawainiyarsu da me. In yana da abin da za ta kai shi inda za shi, me dole sai ya mallaki mota? Ba wani dole ko? Kuma za a rage wa ƙasa wannan lalacewan titunan da suke yi. Idan kai kawon da ake yi na jigilan kaya daga port zuwa sauran sassan ƙasa, in duk da jiragen ƙasa ake yi, an wafara titi, titin da zai iya shekara 20 a wannan yanayin ya lalace, insha Allah sai shekara 50 ko abubuwa da yawa. To mu su ne abin da muke ganin da an yi ɗin, da an yi ɗin kafin a ko da za a cire, a cire a hankali, ana waffara kuɗin a cikin irin waɗannan marafik ɗin da za su taimaki ɗan adam, za su taimaki ɗan ƙasa. A janibin 'yan ta'adda kuma, 'yan zanga-zanga, ban nufin 'yan ta'adda, janibin 'yan zanga-zanga, gaskiya da abin da za mu faɗi mun faɗa. Amma dai babban abin da ya bayyana cewa shine a ko cuso musu aka yi, ko a'a waɗancan ne suka cuso kansu, ko menene, ba dai za a iya controlling zanga-zanga na zaman lafiya ba a halin da ƙasa take ciki yanzu. Na ɗaya, ga tsananin fushi da damuwa a cikin talaka, sannan ga yanda 'yan ta'adda suka yawaita cikin al'umma, sannan ga yanda waɗanda suke su kuma 'yan adawa na siyasa suke neman kowace dama su jagula, ga waɗanda su kuma saboda jahilci da kaza 'yan taɓare kowa ya rasa, ga su nan kala-kala a cikin mutane. Kuma mun ga da yadda suka yi hijacking zanga-zangan a wurare da dama. Wannan bayyanannen abu ne, ba a buƙatan a yi sauƙin shi kuma yanzu a cikin salasil ɗin dalilai da sauransu. A kuma daga cikin abin da mutane da yawa da dama wanda suka shirya zanga-zanga, ban zaton sun dai ba su san cewa zai faru haka ba a wurare da yawa da ya faru, kuma ba su iya controlling ba. To amma ba zai zama su ne suka riƙa, dan da yawa za a ga hotuna nasu suna ta ƙoƙarin ma hana irin rusa wuraren gwamnati da sauransu, sai dai abin ya fi ƙarfin su da ba su da doka a hannunsu, suna kasawa. To amma muhimmin abu kuma a nan shi, su wannan masu ɓatawa su ne suke mai da al'umma baya. Ɗan abin da aka tanada don a yi maka aiki, sai a mai da shi cikin gyara wannan abin da ka ɓata. Kuma in za a gyara, mun tuna kisan ɓarayin banki ko? ‘Yan me sunansu? ‘Yan fashi da suka je suka yi fashi a banki, suka saci kuɗi kamar a ce kimanin miliyan 5. Sai suka fita da shi. Sun je za su ƙirga, shugaban sai ya ce, "Kai, da Allah kar ku ɓata lokacin su, wannan kuɗin ai da yawa, ina za mu tsaya wani ƙirga wannan? Kawai ku saurari rediyo, za mu ji za a sanar nawa muka sata, kawai shikenan mun san nawa ne." Can kuma a banki an komi ya lafa, masu auditing sun zo sun ƙirga abin da aka rasa, suna ƙoƙarin su rubuta, suka sami manaja, za sun kawo report cewa miliyan 5, sai ya ƙara zero da ɗan alƙalamin sa kawai. Shi yana zaune a kujera cikin AC, sai mai da miliyan 5 miliyan 50. Ya ce a yin sai mu ce an sace miliyan 50, don ba wanda zai iya auditing ya iya tabbatarwa. Saboda haka mu mayar da shi 50, dama akwai an ɗan sami Matsaloli here and there, shikenan sai a toshe, kuma ragowa sai a inganta. Su 'yan fashi suna can suna saurara su ji abin da aka sace, sai suka ji an sanar cewa an sace miliyan 50, sai suka gane lalle su ba barayi ba ne, wahalallu ne, wahalallu ne. Ga wani cikin sakan ɗaya a zaune a AC, kuma ya fito ana girmama shi, ana yallaɓai, ranka ya daɗe, yana samun girmamawa daga dukkan sassan al'umma. Su suna riski rayuwansu da meye da sauransu, shi cikin sauƙi ya amfana, in suna abin amfana, ya ci riban, in suna abin riba na satansu, ya linka abin da suka sata sau 10 cikin sauƙi. Wannan fa shine abin da zai faru. Sannan kuma mu dawo muna cewa shugabanninmu kaza kaza kaza. Wannan abin da kuma bata kwangilan shi za a ƙara bayarwa, an sami hanyar ƙara fitar da wasu kuɗaɗe da in da an ware su dan ai muku wasu aikin ne, shikenan aiki ya koma baya. So idan talaka ya gane wannan, ya kula da abin da gwamnati, shi yasa ni ina da wata tunani, wani tunani, ko da yake da muka yi maganan nan a nan wajen wata rana, wani ya taɓa samu na ya ce wallahi duk akwai wannan tsare-tsaren, amma al'umman ne ba su yi. Irin ma'aikatun gwamnati kamar makaranta primary, in an je community sai a danka ta a hannun community din. Community suna karɓan PTA levy da manufan ƙananan buƙatun makaranta. Kwano ya ɗan ɗaga, abin da za a gyara shi da 2,000, wallahi sai a bar shi ya zama matsalar miliyan 2 ko 20, saboda carelessness. Ana ji ana gani damina zai zo ya la'anta wajen, ya la'anta kwanan, ya la'anta silin, ya la'anta gini, abin da daƙila kawai kafa kusa za a je ai. Don Allah ‘yan uwa mu gane wannan. Idan muka yi sa'a a irin gwamnatocin da muke da su, aka yi mana wani abu a community ɗinmu, to mu zama masu gadin wannan abin. Mu zama masu gadin, don shi ne rabonmu cikin abin da facakan da ake yi. To mu haɗu mu samar da kwamiti na mutanen unguwa wanda za su kula da ɗan wannan abin da muka samu. Ba ya zama dalili na cewa shi ma wannan abin mai vandalizing ɗinsa da sunan cewa kayan gwamnati ne, gwamnati ba ta asara. Eh, ba ta asara, saboda in ka ɓata sai ta ci za ta ƙara gyarawa. To lallai lallai muna buƙatar mu sami wannan thakafar cikin al'ummarmu, mu zama masu gadin. Yanzu ka duba misali yadda muke wahala a samar mana da hanyoyin jirgin ƙasa da sauransu, sai wani jahili mahaukaci ya je kawai cikin daji ya yanke hanyar titin, ya ɗauke ƙarfen, ya gudu shi, ya je ya siyar. Wasu sun mai da wannan ma business ɗinsu akan abin da suke rayuwa kenan misali. To ire-iren waɗannan haukan sai al'umma ta zama ita take gadin irin waɗannan abubuwan da suke samu gwamnati ce masu, domin fa shine rabonsu daga hannun gwamnati, kuma ba wanda zai amfana da wannan abin sai su. Kuma idan muka kyautata amfani da waɗannan abubuwan, Allah kaɗai ya san. Ai gwamnati ba wai makarantu ne ba ta da su misali a garuruwa, za a ga gwamnati tana ware miliyan ɗaruruwan miliyoyi da billions da ba su isa ba, su ko kusa da isa ba, tana yin makarantu. Amma in aka yi private school a gefen wannan ta gwamnatin da 1/5 ɗin kuɗin da aka kashe a wannan, sai ka ga saboda abin da suke kira spirit of ownership da ake rasawa, sai ka ga a na gwamnati ɗin bayan shekara 1 ko 2 insha Allah in ka zo ya zama abin tausayi. Amma shi na wancan da yake nashi ne, komai za ka gan shi tsaf-tsaf a wajensa, saboda nashi ne, yana kula da shi. To sai mun gane namun nan shi ma yana da muhimmanci, sai mun kula da namun nan. Kuma idan har gwamnati ta riga ce mana, to mu koma masu gadin wannan abin. Gaskiya ni daga cikin mafi girman darasin da na amfana da shi daga wannan zanga-zangan, na gane matsalan mu a bayan aljanibin ruhi, wanda yan uwa da yawa suna yawan maganin shi cewa matsalan gyaran zuciya da sauransu, wannan kalma ce mai faɗi. To amma matsalan mu maganinsu yana can cikin societies, yana cikin communities. Mu koma cikin communities ɗinmu mu inganta abubuwa. Kar mu yadda a ce unguwarmu ba wata ƙaƙƙarfar majalisa wanda ta ƙunshi dattijai da matasa, masana da masu hibra ta rayuwa, wanda suke ɗaukan gabarin wato Matakin da duk mutanen unguwa za su tarayya a ciki, saboda wannan majalisan amintattu ne na mutanen unguwar. Komai ya zama kai ko zaɓen ɗan siyasa za a yi, ya zama wannan majalisan ita za ta ce ku zaɓi wane. Amintattu, ba wanda za a je a saye su cikin dare ba, ba wanda suke da arhan da za a iya zuwa a saye su cikin dare ba. Muna buƙatan mu koma communities ɗinmu, komin ƙanƙantan su, mu samar da mu ƙarfafa irin waɗannan majalisun. Kuma ko taimako muke so ya iso mana, in ba muna da irin waɗannan tsare-tsaren ba, to taimakon ba zai isa ba. Abu nawa ne gwamnati take bara? Wannan gwamnatin da ake cewa da har ƙaran mu suke zuwa wajen manya suna cewa mu 'yan adawan su ne, muna kin sun rasa me suka yi mana. A watan Ramadan abincin da aka raba a wannan gwamnatin, ban taɓa ko jin labari a tarihin Najeriya an raba abinci irin wannan ba. Duk da rabon ma dai ga yanan kawai an yi shi na hauka misali. To amma dai koyaya sai a ɗauki kamar misali Shehu Ɗahiru, Allah ya ƙara masa lafiya da yadda, sai a bashi buhu 1000 misali na shinkafa. Sai a ɗauki wani ɗan TikTok na wata ƙungiya, shi ma sai a bashi buhu 1000. Tafin ba dai gwanin ban dariya da wasa. To amma dai koyaya, ni dai ban taɓa jin an yi irin wannan ba. Ko ni da nake magana an kawo min hatsi shinkafa da ban taɓa ganin gwamnati ta bayar da makamancinsa ba. Amma akwai wanda fa suka raba da aka kawo. Wanda aka kawo. To, saboda haka shi Qafilatul Mahabba ta amfani da shi wajen raba hatsin da ta raba a garuruwa sun kusa 30 a faɗin ƙasar Najeriya. Ƙila ma sun fi, da ban dai sani ba, su Malam Munir ne suke da figures ne. Kuma mafi yawan abincin da aka yi ta rabawa a nan masallaci mutane na dambe, mafi yawan shi ba duka ba, daga cikinsa ne har yanzu. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da suka amfana da shi. Duk da ɗan kaɗan ne compared to abin da aka je a kai ma wasu, to amma dai ba shi ne muhimmi ba, an yi ƙoƙari. To amma in ba a samar abin da ne imani da shi, shine wannan shinkafan rabin ta bata isa wajen waɗanda suka kamata ta isa ba. Dan da ta isa gaba ɗayanta wajen waɗanda suka kamata ta isa, yawan abin da aka raba wallahi ya isa ya ɗan haffafawa al'umman musulmi cikin watan azumi. To amma na tabbatar ba a isar da rabi ba. Rabi ya ƙare a wani waje daban. Saboda haka yan uwa, a samun nagartattun mutane wanda za su wakilce mu a communities ɗinmu, su zama matsalolin misali yanzu kamar ka ɗauki matsalar rashin abinci.
الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الصلاة.
La hawla wala quwwata.
حي على الفلاح.
La hawla wala quwwata illa billah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ɗauki matsalan yunwa da ake ciki. Yanzu al'ummanmu mun sani a fiye da 50% a arewa ta ya za su saka wani abu a ciki kawai suke yi.
Yanzu har a titunan Abuja, ba ana maganar sauran garuruwa ba, zahiran a ci masara a kora da ruwa ya dawo. Masara, rogo, za a ga masu gashe-gashen masara sun ƙara yawa, saboda da yawa da ana ci marmari ne. Wallahi yanzu an daina ci na marmari, abinci ne. Ya ɗan ci masara ya kora da ruwa, ya ci abinci kenan. Wannan zahiran ta dawo, ana cikin yunwa. To amma fa muna da solution ga wannan matsalar. Ba ka bar maganan gwamnati, attajiranmu. Yanzu jiya ake bani labari, akwai wani yaro, iyali suke faɗa min cewa yana wani tsari na ciyar da mutane 40 da naira 7,500. Naira 7,500 zai yi abincin da zai ciyar da mutane 40. To saboda Allah, saboda Allah, ‘yan uwa, mu faɗa wa kanmu gaskiya mana. Ko ni waɗanda na sani wanda za su iya bayar da naira miliyan 1 kullum a rayuwansu. Ka kuma ni limamin National Mosque ne, ba Annur ba. Ko? Ba limamin masallacin attajirai ba ne. Amma waɗanda na sani wanda za su iya bayar da miliyan 1 kullum a rayuwansu ba su ji komai ba, wallahi Allah yi yawa da su. Ban san iyakansu ba. To ƙaddara mun koma communities ɗinmu, mun samar da irin waɗannan tsare-tsaren, kowa a cikinmu ya ɗaura wa kansa zai ciyar da adadin da zai iya a ƙauyensu, a garinsu, bar maganan Abuja. Dafaffen abinci, a dafa abinci, a raba wa mutane gwargwadon ƙarfinka. Naira 2,000 za ka yi, idan 7,000 ya ciyar da 40, 2,000 zai ciyar da 10. Wannan yayi na 10, wannan in ɗan adam zai ci abinci. Ni yanzu kullum ranar duniya, kullum wallahi azim aƙalla mutum 30 zuwa 50 za su ce mun kwana 2 ko 3 ba su ci abinci ba. Kullum ranar duniya aƙalla kenan. To ƙaddara muna da irin wannan tsare-tsaren a cikin al'ummarmu, za a rage. Ban ce ba a yi ba, mu ƙara ƙwarai. Yanzu lokaci ne na jama'a da yawa. Yes, wato ɗan adam dole sai yana da tsari a matakai. Ana cewa da ruwan ciki ake jan na rijiya. Ba rayuwa za ta tsaya kawai cikin ka riƙa dafa abinci kana ba mutane ba ne. To amma wannan sai an yi shi. Mataki na biyu kuma a samar masu da sana'o'i da hanyoyin samun abinci. Mataki na uku kuma a ba su ilimi. Ilimi shine mafi nisan strategy, su zama mutane da za su dogara da kansu a gaba. Sana'a shine strategy mafi kusanci. To amma sai da abin da za su ci har za su tsaya su koyi sana'a. Za mu iya kuma, za mu iya. Idan kawai abin da kake buƙata kila ɗan pizza ne da ake ci a gidanka, za a daina. Kila ɗan subscription ne da kake yi na wani abu, kila ma ba sai ka daina komai ba. To kuma ya ci a daina, ya ci a daina. Saboda gaskiya yan uwa, muna da wajibi na mu koma unguwanninmu, mu koma cikin al'ummanmu, kowa ya koma unguwansa ya ga me zai iya yi komin ƙanƙantansa wajen ceton rayuwa, taimakon rayuwa na mabukata a cikin community da yake, musamman buƙata na gaggawa da za ta yi maganin matsalan shi. Don wani ma in ka bashi hatsi a wannan zamanin da ake ciki, yanda zai yi mai da hatsin abinci ba ƙaramin wahala ba ne a wannan yanayin da ake ciki. Ya fi son ma ka bashi dafaffe. Saboda haka gaskiya muna buƙatar yanzu mu raya inda za mu koma unguwanninmu mu samar da kafafe na samar da abinci ga mabukata, ana rabawa a tsare. Ƙila za a yi su packages, ana kaiwa gidajen da aka san mabukata ne. Kullum a ɗauki masu girki suna yi a irin wannan tsarin da da kuɗi kaɗan ana iya samar da abu da yawa. A ɗauki masu yi suna dafawa suna kaiwa mabukatan, ba a zo a taro a yi layi ana rabawa ana dambe-dambe da sauransu ba. Gaskiya da zai mana amfani, aƙalla mutum ya san janibin abinci community ɗinsa ta ɗauke masa wannan a kullum. Ina ba da shawara, ba komai ne muka ɗauko sai an ce to ya za mu zo mu tsara mu yi, ba za mu iya komai ba. Amma ina ba mu shawara wanda ba su yi su koma unguwanninsu su ga ya za su tsara waɗannan abubuwa. A mustawan ku na unguwa, in ba za a iya a mustawan unguwa ba, kai kai kaɗai. Kai kai kaɗai. Amma al'umma tana buƙatar taimako, kuma muna da yawan mu suna da access akan abin da za su iya wannan. Kawai dai zuciyan ne da ƙila ƙwaƙwalwan da sauransu. To ni gaskiya mafi girman darasin da na fahimta shine al'umma muna buƙatar mu koma matsalar mu A social ne fiye da waninsa. Matsalan mu, na'am, matsalan 'yan siyasa da corruption da sauransu, amma wannan corruption ɗin yana buƙatar mu koma mujtama'at ɗinmu, mu gyara biniyar mujtama'at ɗinmu, mu gyara ginin unguwanninmu da communities ɗinmu. Idan muka gyara wannan, muka taso daga nan, in Allah da abu da yawa insha Allah za a magance shi insha Allah. Yanzu akwai wani tsari da naga wasu suna yi wanda alhamdulillah na koya daga wajensu, tsarin breadwinner. A riƙa zuwa gidan kowane uba a ɗauki yaro ɗaya cikin 'ya'yan kowane uba a bashi nagartaccen ilimi. Ka tara gaba sosai. Mafi ƙarancin abin da ka yi, idan familin sun taso da ƙasƙanci, makaskantacciyar family ce, to in Allah ya yarda ka karya wannan ƙasƙancin daga kan wannan yaron. Sannan shi in aka sami mutum ɗaya ya zama mutum cikin family, to ko da bai taimaki saura ba, gasa da Allah ya halicci da ɗan adam, ɗabi'an gasa yana sa ragowa masu ɗago, ko da shi da kanshi bai ɗauka ya basu ba. Ina fatan wata rana a sami masana su taya ni mu yi bayanin wannan abin da nake faɗi da kyau. A ban san ko saƙon watan muhimmancin da ke tattare da wannan ko mutane suna ganewa ba. Ya za ka yi ka sannan idan ma kana ganin matsalan yawan hayayyafa ne, mutane ga talauci sai ta hayayyafa, mafi girman hanyar da za ka magance wannan shine ilimi. Da ka yanke mutum ɗaya ka bashi ilimi, shi ba zai biyo wannan tsarin da ya tashi a ciki ba. Ina fatan mun fahimta. Rashin biyowansa zai sa ‘yan uwansa da ƙanninsa da sauran danginsa ba sai ka koya musu ba, su ma za ka ga sun gani a aikace, su ma sun bi layinsa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.